Al'adar buɗin daji dai na ɗaya daga cikin al'adun da Gobirawan masarautar Gobir suka gada tun kakanni da iyaye, kuma suke alfahari da ita, saboda matsayi da kuma dogon tarihin da al'adar take ɗauke da shi. Sallar buɗin daji dai na masarautar Gobir al'ada ce da ke gudana kowace shekara ta Allah idan watan 4 ya kama kuma ya kwana 4, ƙarƙashin jagorancin sarki mai wuƙar yanka Sultan ɗin Gobir da kuma muƙarraban shi Sarkin Mazum da Inna Uwa ta Gobir.
Shi buɗin daji sirri na Ubangiji, wanda Ubangiji bai so ana yi ba, 'yan Adam ka san 'yan ƙwanƙiro ne, 'yan ganin ƙwam ne. Shi ne duka ma da shekara ta ƙare, ruwa na ƙarshe, in aka wata 4 baya daga ruwa na ƙarshe ake zuwa buɗin daji a ga shekara ta za ta kame ta ƙumsa mi zai zo cikin ƙasa, da lahiya da abinci da mine, duka abubuwan da zai zo sa ɗauki mataki.
Ana dai fara shagulgullan al'adar ne a ranar Lahadi a garin Kumbula. Washe gari kuma bokaye da 'yan bori da matsafa su yi ni a Hadama Uwa. Ranar Laraba kuma su yi ni a hilin Kai Ba Hulla, inda kowane boka da masani da matsafa za su bayyana abubuwan da suka binciko. A wannan hili ne ake ba da izinin a sassaƙi magunguna daga albarkatun itacen da ke cikin wannan wuri, daga kuma wannan rana sai wata shekara. Ɗaya daga cikin ginshiƙan wannan al'ada dai ta buɗin daji na masarautar Gobir shine arwa ko duba ko bugun ƙasa da bokaye da matsaha da 'yan bori da sauran masana suke yi don bincikar ƙasa da zummar gano mahimman abubuwan alheri ko na sheri da za su wakana cikin wannan shekara, musamman dai yanayin da damana za ta kasance, tare da bayyana kwanan watan da ruwan farko za su sauka da dai sauran bincike-bincike da suka shahi zaman lafiyar ƙasa da kuma matakan ɗauka don alherin da suka tsinkayo ya tabbata, masifar da suka hango ta kawar ko kuma ta zo da sauƙi.
Abin da shekara ta bada, ruwa watan 6 za su bin bulalar duniya. Wani wajen a samu shibka, wani wajen ba a samu, wani wajen shibka ruwan ba su isa shibka ba. Wani wajen a yi shibka kuma a yi haƙin mamaki ga wannan shibka. To sai ruwan watan 7, to ruwan watan 7 suna da cancan yau 20 gare shi akwai ruwa. Mu ga al'adodinmu na bokaye haka mun ka gani su akwai ruwa, amma akwai hori kuma akwai iska.
Mako guda ne dai daga Lahadi zuwa Lahadi ake kwashewa ana shagulgullan wannan al'ada wadda ta ƙumshi abubuwa da dama da suka haɗa da kaɗe-kaɗe, raye-raye, wasannin al'adun gargajiyar Gobir irin su bori, wasan tauri, wasan gardawa da dai sauransu. Kowace shekara dai taron buɗin dajin dai na tattara jama'a da dama daga ko'ina cikin ƙasa da sauran ƙasashe makwabta waɗanda suke zowa don gani da ido yadda shagulgullan suke wakana. Wasu kuma daga nasu ɓangare suna zowa ne don samun labarin abin da ƙasa ta ce da kuma sadakar da ta rataya kan al'umma.
Daga Age na zo albarkacin wagga sallah ta cika shekara ta nan tsibiri gidan Inna. An yi al'adu, an yi bugun ƙasa, sun gaya abubuwa kala-kala na cika shekara. Sallah ta birge ni ta bana muna, tunda jama'a da suka zo, alhamdulillahi, mutunan miliyika suka zo, maza da mata.
Kamar yadda al'adar ta yi tanadi, bayan kammala bugun ƙasar, sarkin bokaye da tawagarsa ƙarƙashin jagorancin ƙyaure ko sarkin Mazum suna miƙa takardar da ke ƙumshe da sakamakon buɗin dajin ga mai martaba Sultan ɗin Gobir mai wuƙar yanka, wanda shi kuma daga nashi ɓangare zai miƙa sakamakon ga hannun ministan raya al'adu da ke wakilin gwamnati a wurin taron.